Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 75. Ɗakin Hajiya ta nufa ta same ta tana sallah, sai da ta idar ta nuna mata kuɗin da Ahmad ya bata, ta jinjina kanta. Amma kamar sun yi yawa ko? Ni ma haka na ce masa, amma bai saurare ni ba ya fice. Ta ɗibi kaɗan ta miƙa wa Hajiya sauran, ta fice da sauri, don ta san yana can yana jiranta. Ta buɗe gefensa ta shiga, ya dube ta. A sharuɗan da na gindaya miki kamar na ce miki abin da kika yi min da a yanzu ba zan ɗauka ba ko? Ta dube shi cike da mamaki. Me na yi maka? Amma minti na nawa ina jiran ki? Wato abin da kike min a da na zauna ina jiran ki sama da minti 30 kamar wani direba, shine kike so ki maimaita ko? A sanye ta ce ka yi haƙuri, wallahi ɗakin Hajiya na shiga na tarar tana sallah, sai da na jira ta idar sannan, amma ba zan ƙara ba. Ya ja tsaki tare da tashin motar. Ta sunkuyar da kanta idanunta na kawo ƙwalla ta mai da shi. Ranta ba daɗi, dan gaba ɗaya Ahmad ya canza mata. In ban da haka, duka duka fa bata fi minti 10 ba, amma zai rufe ta da faɗa. Sultan da ke zaune a baya ya soma taɓa ta, ta yi masa banza. Ahmad ya dube ta, ganin yanayin fuskar ta ya fara murmushi. Kyale ta babana, ba kai ka karzo man ba, ratayen ma ba a baka ba. Ita dai bata ce komai ba, har suka isa ƙofar gidan bata ƙara magana ba, ta buɗe ta fice. Jimana, ya ce da ita, ta dawo ta tsaya. Amma kya ce min nagode ko? Fuska ba fara'a ta ce nagode. Ta sa kai cikin gidan sai kuma ta bashi tausayi. Sultan ya fito ya bi bayanta. A yanayin da Sumayya ta ganta ta ce ke lafiya? Ta zauna sai lokacin ta ji hawaye na bin kuncinta. Gaba ɗaya Ahmad ya canza, abu kankani sai ya rufe ta da faɗa. Ta yi murmushi. Ba ke kika dage sai kin koma ba, sai ki haƙuri da duk abin da zaki gani. Dan da alama har yanzu da sauran ramuwa. Ta sa kuka, wallahi ba zan iya jurewa ba. Dan ba zan bari ya dinga nuna min tsana a gaban yarinyar nan ba. Sumayya ta zuba mata ido, dan har ranta ta ji tausayinta. Tun daga rana aka fara yi mata gyaran jiki, abinka da faran mace, tuni fatan nan ta ƙara fitowa ta yi kyau sai faman sheƙi take. Sumayya ta bata wani haɗaɗɗen daka wanda aka kawo mata daga Sokoto, tana shan sa da madara, sai fruits da take yawan sha. Duk da cewa tana ji a jikinta da ƙyar Ahmad ya kula ta nan kusa. Dan tun da aka sa rana sai jin kansa ya ƙaru, kiranta a waya ma baya yi, ita ma bata kiransa. A ɗan tsakanin ya ji shigowar text, yana duba ya ga Alhaji Suraj ne, abin ya bashi mamaki. Dan ya yi zaton shi kenan sun rabu, sai ya ji albashinsa. Yana shirin kiransa sai gashi ya kira, ya ɗaga da sauri, ya ga yadda shi. Ka ji alert ko? Eh, yanzu nake shirin kira ma. Rabuwa da Yasmin ba shine rabuwa da kai ba, saboda ba ita ta haɗa ni da kai ba. Sannan ina jin daɗin aiki da kai, ba zan iya daina aiki da kai ba saboda abin da ya haɗa ku. Na ɗan ƙyale ka ne ka ɗan huce akan abin da ya faru. Sannan ni ma wani satin zan shigo Katsina, dan akwai wani guri da na siya ina so na mai da shi kamfani. Kaga ina da shi a Kano da Abuja, na kuma yi a Katsina, sai kai zaman ka a Katsina tunda a nan iyalanka suke. Kai da Abuja kuma sai na neme ka. Hakan ya yi masa daɗi dan dama ga baki ɗaya ya tsana Abuja. Baya jin zai sake komawa can. Kayan sama da ke can ya yafe. Yasmin ce tunda suka rabu sai jiya ya ga kiranta, ta kuma kira ya fi so 10 amma ya ki ɗagawa, don ta riga ta fice masa a rai. Yana ganin koda sun koma zama, zaman ba zai yiwu ba, saboda ba sa'ar aurensa ba ce, sannan ba zai ɗauki gori ba, saboda idan aka yi masa abin yana daɗewa bai bar zuciyarsa ba. Shi yasa har yanzu yake jin haushin Baba Karama da Aisha duk da ya yafe, idan ya tuna abin da suka yi masa yana masa ciwo. Dan wani lokacin sai abin ya dawo masa kamar a lokacin aka yi masa. Dan har lokacin yana jin ciwon zagin da take masa sanda ya kusance ta, har da ce masa matsiyaci. Kana ji na ko? Murya Alhajin ta katse masa tunanin da ya tafi. Na ji Abba, idan na shigo zan neme ka. Oke to ba damuwa, na gode. Amma Abba, sai kuma yayi shiru. Yi magana kamar Ahmad. Dama cewa zan yi ka yi haƙuri ka mai da Hajiya dan Allah. Tunda na taho abin yake damuna, ba daɗi a ce irin wannan abin yana faruwa ta dalilinka. Yayi murmushi, zan yi hakan Ahmad, amma ba yanzu ba. Amma ita da Yasmin ɗin ai suna gidan. Dan ta so tafiya ƴan uwanta suka ce mata ta zauna a ɗakinta. To inda rabon za mu dawo mu zauna sai a dawo ɗin. To Allah ya sa, dan ba daɗi wallahi. Ba daɗi kam Ahmad, amma ita abin da ta kyauta kenan? Duk uwar arziki ta ce mijin yarta ya sake ta? Har da kalma idan kai ɗan halak ne? Haba, wannan kalmar ta munana. Tun da yarinyar nan ta zo ta sanar da ni abin da yake faruwa ne maka waya akan ka zo mu yi magana. Sai ta jira ta ga wani irin hukunci zan yanke. Sai ta riga ni saboda ita ga isasshiya. A dai yi haƙuri Abba. Ya yi murmushi, za a yi Ahmad, amma sai ta gane ina da amfani tukunna. Sun jima suna tattaunawa sannan suka yi sallama. Ya nufi gida ransa tas. Dama tafiye-tafiyen nan ba son su yake yi ba. Gashi Allah ya yanke masa.
Yana shiga fatsin su Ummu ta fito daga ɗaki, ya ɗauke ta yana zagaye falon da ita. Tana dariya ya dire ta akan kujera. Wai me yake faruwa ne? Idansa a kanta. Murna nake yi, gani gaki. Ban gane ba. To na daina tafiye-tafiyen nan. Tuna ta rungume shi. Wallahi na ji daɗi, uncle. Dama tsoro nake yi wallahi ni kaɗai. Dan ma Salma na ɗan taya ni kwana. To tsoro ya ƙare, ko yaushe kina ƙirjina. Lokaci ɗaya ta janye jikinta daga nashi ta ɗaure fuska. Cikin mamaki yake kallonta. Ya dai? Tunawa ne ba fa ni kaɗai gare ka ba. Ga amarya, sannan Anta Aisha za ta dawo. Shi sam ya ma manta da babinsu. Haka ne fa. Amma duk wannan ba matsala ba ne, zan saita komai. Tashi ki kawo min ruwa. Ta miƙe ta nufi kicin, ya bi ta da kallo. Cikinta ya ɗan turo, hakan kuma ya sa ta ɗan cicciko. Baiwar Allah, ba ruwanta da hayaniya, komai nata da sanyi-sanyi take yin sa. Da yamma ya ji yana son ganin ɗansa, da Momi suka fita. Gidan Sumayya ya dosa don ya san tana can. Tana falo ita da Sumayya suka ji sallamarsa. Momi ce a gaba, tana zuwa ta rungume Aisha. Ikon Allah, Allah ya ɗora musu soyayya junansu. Dan yadda Momi ke son Aisha, ba ta son Halima haka, duk da cewar ƙanwar mahaifiyarta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ahmad ya ƙaraso ciki, Sumayya na masa sannu da zuwa. Ya zauna idanunsa akan Aisha, amma fuskar nan ba fara'a. Bayan sun gaisa da Sumayya, ta miƙe ta kawo masa ruwa da lemu. Ta riƙe hannun Momi tana faɗin, "Zo mu ɗan ba su guri." Duk abin nan da ake, Sultan bai ga dadinsa ba sai yanzu. Dama yana kan kafar Aisha. Ya duro ya nufi inda yake. Sumayya ta ce, "Taho Sultan." "Kyale shi Sumayya, dama gurinsa na zo, tun safe nake kewarsa." Ran Aisha ya ɓaci, wato ba dan ita ya zo ba kenan, saboda ɗansa ya zo. Ya ɗauke shi ya ɗora shi akan ƙafarsa. A hankali ta ce, "Ina wuni?" Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. "Babana, ya na ga kana ramewa?" Ya dube ta. "Me yasa na ga yau ya faɗa?" Ta dan ɗaure fuska. "Gashi nan ai sai ka tambaye shi, ni ma ban sani ba." Ido ya kura mata dan ya lura a fusace take maganar. "Ni kike gaya wa na tambaye shi?" "Eh mana, dama ai ka ce dan shi ka zo." Yayi murmushi, wato magana ta mata ciwo kenan. "To so kike yi na ce dan ke na zo?" Ta kau da kanta. "Ni na isa a zo dan ni?" Yana dariya ya ce, "Ashe dai kin gane. Amma ki gaya min, me yasa yake rama?" "Baya son cin abinci sai kayan kwaɗayi." Idanunsa a kanta. "Kamar me kenan?" "Kayan zaƙi mana." "To ba sai a sai masa ba? Ko kuɗin da nake turo miki ba sa isa ne?" "A'a, gani ne zaƙin zai iya cutar da shi." "Eh to kuma haka ne." Ya mai da dubansa kan yaron. "Za mu je mu ga likita ya sanar da mu me zaka dinga ci, ba na son ganin ka a haka." Ya miƙe zai tafi, ita ma ta miƙe. Yayin da yake kallonta sai ta ji tukunya ta kama ta. Ta wuce ɗaki da sauri. Mayafin Sumayya ta ɗauko, shi sai ma ta bashi dariya. "Idan kuɗin da na baki basu isa ba ki yi magana sai a ƙara miki." Ta sunkuyar da kanta. "Sun yi." "Oke. Zan je gurin baba, zan dawo anjima na ɗauki Momi." Ta ce, "To, sai ka dawo." Ta miƙa hannu za ta ɗauki Sultan, ƙememe yaron ya ƙi zuwa. Ya dinga mata dariya. Yana so ya ga yaron ya ƙi uwarsa ya maƙale masa. Ta ɗaure fuska, "Wallahi yaron nan akwai rigima." Ya dube ta. "Menene na mamaki? Kin manta da rigima aka samu cikinsa? Dan ubansa ba irin zagin da bai sha ba a lokacin. Dan har matsiyaci mugu a zalimi an kira shi." Ta ji kunya ta kama ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ci gaba da faɗin, "Ai dole yaro ya yi rigima, tunda cikinta aka same shi." Ita dai bata ce komai ba. Da alama shi ma ransa ya soma ɓaci da tuna abin da ya faru. Kawai sai ya dire mata yaron ya bar gurin. Yana jin yana kuka ko wayoyowa bai yi ba. Ta ɗauke shi ta shige ɗaki. Tana zuwa ita ma ta sa kuka. Sumayya ta dube ta. "Lafiya? Ke kuka yaro kuka?" "Anti Sumayya, da zan iya da na haƙura da Ahmad." Idanunta a kanta, da aka yi me? Dan me ya ce ya yafe ya haƙura amma zai dinga dawo da abin da ya wuce? Kamar yaya? Ta sanar da ita abin da ya faru. Ta jinjina kanta, tabbas akwai wani abu a ransa, kuma wallahi nan gaba sai ya ɗau fansa. Amma tun da kin ji kin gani sai ki yi haƙuri. Ke ma kin taɓa gaya masa a lokacin da za a yi auren ku. Kika ce tun da ya ce ya ji ya gani sai ya yi haƙuri da abin da zai gani. To ke ma haka zai ki haƙuri da abin da za ki gani. Tun da ranki yana son sa. Amma dai wannan ba hali ne mai kyau ba. Tun da ka ce ka yafe ai sai komai ya wuce. Bai dace a ce kana dawo da abin da ya wuce a ranka kana maimaita maganar ba. Wallahi ni ma haka na gani, Anti Sumayya. Allah ka bani ikon jure duk abin da zai yi min.
Shi da kansa sai ya mata abu, sai kuma ya dinga jin haushin kansa. Amma tun da har ya ce ya yafe, bai dace ya riƙa dawo da hannun agogo baya ba. Amma baya iya daurewa. Hakan ya sa san bai taɓa sha'awar dawo da Aisha ba, don muddin ya ce zai zauna da ita yana kallonta, to zai dinga tunowa da abin da suka yi masa. Kuma ba zai taɓa yi mata adalci ba, don dole shi ma ya mata abin da zuciyarta za ta susu.
Ummul Kairi ta dube shi. Wai uncle, lafiya kuwa? Lafiya lau, uwar alkhairi, me kika gani? Duk na ganka wani iri. Kar ki damu kanki, ba abin da ke damuna. Me zai dame ni gani gaki? Ta yi murmushi tana jin daɗin kulawar da yake mata. Gobe nake son zuwa Kano. Ta dan ɗaure fuska, yayi dariya. Wai me yasa kike kishi da Halima sannan ba kya yi da Aisha? Ta dan matsa kusa da shi. Aisha ita ta fara aurenka, Halima kuma a bayana ta zo. Sannan Aisha ‘yar uwata ce, ba kishi a tsakaninmu, don ta fi mu kusanci da kai. Ya tashi zaune. Kishi ba daga haka ba ne. Ai ba ruwan kishi da Aisha ce ta fara aure na ko kuma akwai kusanci a tsakaninmu. Kishi kana yin sa ne ga kowa. Haka ne, amma ni bana kishin Anta Aisha. Ya ja ta jikinsa. Ki ce abin naki son kai ne. Halima baiwar Allah da ita kike kishi. Ita kuma bata damu da ku ba. Ta ƙara shigewa jikinsa tana faɗin ba ruwanmu da ita mu ma. Mu ma kanmu a haɗe yake, ita kuma ta haɗa kai da ta Abuja. Sai lokacin ma ya tuno da Yasmin, don tunda suka rabu har mantawa yake yi da ita. Lokaci-lokaci yake tunowa da ita. Dan dama bai yi wani zurfi a santa ba. Kyawawan halinta na san talaka, sannan ga shigarta irin wanda yake so. Uwa uba soyayya da ta nuna masa, duk da cewa ta fi ƙarfinsa, shi ne ya ja ra'ayinsa har ya sa ya aure ta. Amma kalaman da ta gaya masa ya sa ta fice masa a rai, don gaskiya baya son gori. Wannan abin ya sa har yau ya kasa mantawa da abin da Aisha da ubanta suka yi masa, don abin nasu gori ya fi yawa. Duk da ta yi masa gori bai so sakinta ba, ya dai so ya nuna mata fushinsa na tsawon lokaci sai su shirya. Kalaman mahaifiyarta su ne suka sa shi ya ji ba zai iya zama da ita ba. Don idan har ya ƙi sakinta to ya zama ba ɗan halak ba kenan. Amma hakan da ya masa daidai. Dama damuwarsa Alhaji Suraj ne, to shi ma ya ce ya yi daidai. Shi yasa ko so ɗaya bai yi da na sanin rabuwa da Yasmin ba. Duk da cewa wani lokaci yana tuno irin so da halaccin da ta yi masa, kuma yana jin daɗin hakan. Amma yana ji a jikinsa wata rana za su samu matsala. Ko don yadda mahaifiyarta ba ta yi amanna da shi ba, tun farkon auren ya san da ita za su samu matsala. Jin hannayen Ummu a jikinsa tana shafarsa, ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya tafi. Ƙara matse ta yi tare da zura hannunsa ya kashe masa hasken wutar ɗakin. Aisha ta ci gaba da gyaran jikinta, amma bata matsa wa kanta da shaye-shayen magungunan mata ba, saboda ta lura mutumin nata gabaki ɗaya bata gabansa. Ya koma mata Ahmad ɗin da, ɗan sakowa ma da yi suna zama su yi hira ko ya kira ta a waya, duk ya daina. Wani lokacin sai ta dinga tunanin wani irin zama za su yi haka. Takan ji tashin hankali idan ta tuno zaman yanzu ba kamar na da ba ne, dan yanzu akwai Ummu, ba za ta so ya dinga wulaƙanta ta a gabanta ba, idan ta tuno da hakan har kuka take yi. Ana gobe za a ɗaura auren, tun safe ake mata kitso bayan an gama jan lalle. Sai ƙarfe 3 aka gama kitson. Sumayya na zolaya ta, zaki ci gidan ku ranar da zaki tsifa. Ta taɓe baki, ba tsifar ba. Abin haushi wanda ake yi don shi ba lalle ya yaba ba. Ta kau da kanta. Ni ki daina gaya min, dan na gaya miki wallahi Ahmad haushi yake bani. Da za ki ji ta tawa wallahi ba za ki koma gidansa ba. To ya anti, ba zan iya auren wani in ba shi ba. Ta miƙe tana faɗin. To sai ki ɗau mara haƙuri da duk abin da za ki gani. Bayan an game mata kitson aka yi mata baƙin lalle, abinka da mai farar fata, gashi an mata gyaran jiki. Fatar ta ƙara kyau da sheƙi. Hakan ya ƙara fito da kyan lallen sosai. Sai la'asar ta tashi ta shiga ɗaki, ta tsaya a gaban madubi tana ƙarewa kanta kallo. Ta yi kyau sosai, a ranta ta ce, Allah ya sa wanda aka yi domin sa ya yaba. Ta ja tsaki. Ko ya yaba ma ba lalle ya nuna ba, babban matsalarsa kenan. Tana idar da sallah ta ga kiran Hajiya. Ki shirya, Ahmad zai zo ya ɗauko ki ku dawo gida, tunda an gama komai ko? Ta ce eh, amma ta so a bata a gidan Sumayya. Ba a so a ɗaura aure yarinya ba ta gidansu, sannan ba wani taro za a yi ba. Dan ƙannanta ne kawai. Dadi ma ya ce da daddare Ahmad ɗin ya zo ya ɗauke ta ita da Sultan su tafi. Ta kashe waya ta zauna a bakin gado, duk da cewa tana ɗokin wannan auren, dan ba ta da burin da ya wuce ta ji an mai da auren, amma kuma tana tausayin kanta dan Ahmad ya buɗe wuta. Yanzu kuwa haƙoransa baya bari ta gani, wannan abu yana damunta. Sai dai tana ji a jikinta hakan ba zai ɗau lokaci ba tunda yana son ta. Yau ya so tafiyarsa Kano, a kawo Aisha baya nan. To sai ga kiran Baba Ƙarami akan washe gari ya zo ya ɗauki matarsa. Bai so hakan ba, to amma ba zai iya masa musu ba, sai ya ce masa to kawai. Yana ƙofar gida ya kira wayarta. Tana ɗagawa ya ce ina ƙofar gida. Ta ce to, gani nan. Sumayya ta fito tana faɗin har ya ƙaraso? Ta ce eh, yana ƙofar gida. Oke, to sai gobe zan zo, dan an ce shi zai zo ya tafi da ke ko? Amma za mu je aya ƙara gyara miki ɗaki. Rayuwa kenan. Ke mai cewa ma gida ya miki kaɗan, yanzu ɗaki ɗaya kika samu. Ta sa hannu tana share hawaye. To ya zan yi, Anti Sumayya? Kin san me yafi damuna?
Ahmad na da inda zai saka ni a wadace, amma dan ya kuntata min zai bani ɗaki ɗaya tal. To sai ki yi haƙuri tunda ke kika je kika gani. Ta dube ta. Daga an yi magana sai ki ce, dole na faɗa Aisha. Idan da ni ce ke wallahi ko da zan koma wa Ahmad, to ni ma sai na ja aji, amma ke sai ɗoki kike yi. Ta miƙe tana faɗin, lokacin da zan ja aji ya wuce Anti Sumayya. Dan yanzu na ce zan ja aji wallahi tsinkewa zai yi. Dan a yanzu Ahmad ba zai jura ba. Gara tun da na samu ya yadda na lallaɓa na koma ɗakina. Daga baya komai zai daidaita. To Allah ya sa. Ta miƙe tana ɗauke da Sultan ta nufi inda ya fakin. Sanda ta shiga motar waya yake yi. Yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne, zan zo very soon. Bata san me aka ce ba, sai yayi dariya. Kin wuce haka wallahi. Bakin ciki ta ji ya kama ta. To da wa yake waya? Halima ko Yasmin? Ta tambayi kanta. Dan ita bata ma san ya saki Yasmin ba. Shikenan, bari ma yi waya anjima. I love you too. Ta ji ya faɗa. Kamar ta buɗe motar ta fita, sai ta danne zuciyarta, bata ce komai ba. Haushi ya sa ko da suka gama wayar ta ƙi gaida shi. Ya sa hannu ya karɓi Sultan, wanda har ya fara bacci. Ya kwantar da shi a ƙirjinsa, sannan ya tashi motar. Ya san wayar da suke da Halima ne ya kular da ita, shi yasa ta ƙi masa magana. Shi ma bai ce da ita ƙala ba. Sai da ya fakin kamar jira take yi, ta yi sauri ta fito daga motar. Ta zagaya gefensa ta buɗe za ta ɗauki yaronta. Amma sai sa hannayensa ya matse shi a ƙirjinsa. Ta zuba masa ido, lalle ma. Ta lura neman rigima yake yi da ita. Da za ta iya da ta tafi ta bar masa yaron, to ba za ta iya ba. Amma sai ta ja gefe ta tsaya, a ranta ta ce, mi ta zama a hakan. Kusan minti 10 ba wanda ya ce wa wani ƙala, ganin ba ta da niyyar kula shi, ya sa hannu zai rufe ƙofar. Da sauri ta riƙe. Ka bani ɗana zan shiga gida. Au, dama kina magana? Ai na zaci kin kurmance. Ta yi masa shiru. Idan kina so na baki shi sai kin tsugunna kin gaida ni. Ta dube shi. Ba wai ba za ta iya ba ne, haushinsa take ji. Ta yi masa shiru. Ya ƙara jan ƙofar zai rufe ta riƙe. Ya ɗaure fuska. Za ki matsa ko sai ranki ya ɓaci. Dole ta ja gefe, ya rufe ƙofar tare da tashin motar. Tuni ta fashe da kuka. Har ya fara tafiya, ko me ya tuna? Sai kuma ya dawo daidai setin da take. Ya tsaya ya buɗe ƙofar yana faɗin ɗauke shi. Ba zuciya da sauri ta zo za ta ɗauke shi. Sai lokacin ya ga ƙunshin hannunta. Subhanallah, ya faɗa a ransa. Dan iya kyau ya masa kyau. To amma muskilanci ba zai bari ya yaba ba. Za ta ɗauki yaron sai ya ɗora hannunsa akan nata. Da sauri ta dube shi da idanunta da suka fara ja, shi ma ita yake kallo. Da sauri ta kau da kanta, ka bari na tafi bacci nake ji. A hankali ya ɗauki hannunsa daga kan nata, ta ɗauki yaron. Har ta juya, ya ce tsaya, ta tsaya cak. Ya fito daga motar ya isa inda take. Wato ba kya jin magana ko? Ta sunkuyar da kanta. A hankali ta ce me kuma na yi? Ba ki gaida ni ba, sannan ba za ki iya ce min ko sai da safe ba? Ta ɗago kanta ta dube shi, ta ƙara kau da kanta tare da faɗin sai da safe. Tana faɗa ta cikin gida, ya bi ta da ido yana murmushi, ya koma cikin mota ya zauna. A fili ya furta, Aisha ina son ki, amma hakan ba zai hana in rama abin da kika yi min ba. Dole ke maki ɗanɗani irin ukubar da kika shayar da ni. Ta iske ƙannen mahaifiyarta sun zo, ta zauna a cikinsa suka gaisa, sannan ta miƙe ta koma ɗakinta. Sai ga Hajiya ta shigo da kwano a hannunta. Ta dire shi a gabanta, cikin mamaki take duban kwanon. Ta gane ko menene. Amma san ba ta son ci ko shan wani abu wanda ya danganci maganin mata. Dan ta san kafin ta samu kan Ahmad ba yanzu ba. Kamar Hajiya ta san tunanin da take yi, ta ce kar ki damu, wannan kaza da kike gani ta sha haɗi, dan tafiyayya ce tun daga Sokoto aka kawo min ita. Ki ci abinki, ba za ta dame ki ba kamar yadda kike zato, kuma za ta zauna a jikinki tsawon shekaru. Dan ba za ta bar jikinki ba har sai ranar da kika haihu. Ta zauna kusa da ita. Bari na gaya miki wani sirri Aisha. Shi namiji a koda yaushe ya fi son mu'amala da matar da ya fi so. Ahmad yana son ki. Ki bari ya gama fushinsa da jin kansa, wallahi sai ya neme ki. Zai murgino daga ƙasa yayi sama, wanda shi kansa bai san ya murgino ba. Ke dai ki yi haƙuri, sannan idan namiji yana son mace, wallahi baya iya dogon fushi da ita. Ko da ya yi mata abu daga baya zai yi ta damunsa har sai ya bata haƙuri zai ji daɗi. Yanzu ki daure ki yi haƙuri. Ina tabbatar miki nan gaba za ki ji daɗi. Sannan sai kin dawo sama da kowa a matansa. Maganar ta mata daɗi har sai da ta yi murmushi. Ki ci kazan na amfaninta na da yawa a jikinki. Dan idan ta jima a jiki ma ta fi amfani. Dan a kowane lokaci zai iya neman ki. Kin ga in kin gyara jikinki ba ruwanki da fargaba. Sannan akwai daka da zan baki da tsimi, ki dinga sha lokaci-lokaci. Su jiki suke bi, musamman daka. Sai ki sha nan da shekara ɗaya ma ba abin da zai miki, yana nan yana bin jikinki. A gaba za ki ji daɗin sa. Hajiya ta daɗe tana mata bayanin da ta ji daɗin sa sosai, har ta ji ta ƙosa ta fara cin kazar ma. Aisha, magana ta ƙarshe,
Kada ki yarda ki fara kai kanki gurin Ahmad. Ko da za ku shekara, ki kama kanki. Kada ki ɗauka mace ta kai kanta gurin miji illa ne, a'a, dan wasu mazan ma suna jin daɗin hakan tare da maraba da mace a duk sanda ita ce ta neme su. Sannan addini ma ya yarda idan kina da buƙata ki nemi mijinki. Ke abin da yasa na ce kada ki fara neman sa saboda ya zo da rainin hankali ne. Ki zuba masa ido, wallahi da kansa zai kawo kansa. Ƙila idan kin ce masa lafiya ya ce miki murginowa yayi. A nan ban ce ki jazare ba, ki bashi haƙƙinsa. Sannan daga haka komai ya wuce. Za ki iya neman sa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, amma ban da yanzu. Allah ya sa kina fahimta ta. Ta ɗaga kanta. Good. Zan tafi, ki tabbatar kafin safiya kin cinye. Antinki ma wai za ta haɗa miki na tantabara aure. Shi ma za ki cinye kafin yamma, tunda ɗaurin auren ma sai bayan an sako daga masallaci. Hajiya na fita ta sako ƙasa ta soma cin kazar. Haka kawai ta dinga jin nishaɗi a ranta. Sai da ta ci fiye da rabi sannan ta je ta wanke hannunta, ta yi wanka ta zo ta kwanta. Ta jima tana tunanin maganganun Hajiya sannan bacci ya ɗauke ta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.